Alhaji Lili Gabari, wanda ba wannan hanya ya kamata a biyo, amma su da tuna baya, gwamna yake sai an biyo ya zo ya gan shi. Kuma wannan abu ba farau ba ne wajen gwamna. Sanda ba shi da lafiya a asibiti, ni shaida ne, su biyu na zuwa gaida shi. Kuma kun san gwamna baya zuwa ya tafi hannunsa rabbana. To, ba abin da za mu ce da gwamna sai Allah ya masa jagora, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma wallahi tun da nake da Alhaji bai taɓa cewa zai zaɓi wani wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba sai Ganduje. Ya ce domin a wannan ba maganar jam'iyya ake ba, maganar mutum ake. Ya yarda Ganduje mutum ne, ya san abin da yake yi, ya san nasa, ya san me ƙasar nan take ciki, ya san me ya kamata a yi. Allah ya maka jagora. Inda kake kyauta mana, Allah ya kyauta maka. Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin.
Allah wa gwamnatin ka jagora.
Amin.
Duk wanda yake tare da kai, Allah kai masa jagora. Wanda yake tare da kai da wata nufaka, Allah ka gyara mana shi. In ba zai gyara mana shi, ya fidda shi. Zan nemi Alhaji ya dan sa albarka ga wannan mai girma baƙonmu, domin wannan ziyara ziyara ce ta girmamawa da mutuntawa. Gwamna, kai ɗan siyasa ne, ka hakura da zafin da muke ciki, zafin da muke ciki wannan sanyi ne a wajen ka. Allah saka da alheri. Bismillah.
Salamu alaikum. Ina mai godiya ƙwarai da gaske saboda wannan ziyara da mai girma ya kawo. Kuma ina yi masa addu'a da fatan alheri, duk da yake ba ma jam'iyya ɗaya, amma dai tafiyar mutum da muka fara ɗaya muke yi. So wannan ku ya shaida, duk abin da aka kai da a cikin gana a cikin gaba. Saboda haka wannan zumunci da wannan zaman tare ba zai yanke saboda siyasa. Zai yi wa yanke a kan wani, amma dai gaskiya a kan Ganduje ba zai yanke. Ina fatan Ubangiji ya maka jagora, Ubangiji ya sa a cikin wannan harka ba ka nasara, kai abin da ya dace, kuma ka bauta wa kuma Kano wanda aka zaɓe ka dan haka. Ina roƙon Allah ya sa mu zama shaida na ayyukan alheri. Domin na sani, na san ka, kuma ka san ni, kuma mun san juna. Na san abin da za ka iya yi, na san abin da ka yi. Don haka, insha Allah, shugabancin ka zai nasara.
Insha Allah.
Za ka sami nasara kan abin da ka gaba. Allah Ubangiji ya ma jagora. Allah ya sa.
Wani ɗan area nan ya riƙe mu har abada.
Eh, to
Ya riƙe mu har abada.
Eh?
Babban kwatan nan da za a
To,
Ni ɗan area nan ma ya riƙe mu, ya riƙe mu.
To, banda wannan, ina son in wa gwamna godiya kuma ƙarfafe shi da cewa mu da muke wannan ɓangare na Kano mun daɗe muna roƙo na a ba mu gudunmawa ta hanyar yi mana kwatar
Kwatan mutum na ƙofar gida zuwa
ta Adakawa, tun daga Adakawa zuwa Bakin
layin Balame.
Tunda yana speech,
ina fatan Allah Ubangiji Zai sa amsa mana wannan kuma a biya mana buƙata.
recording ake yi.
Mun tabbata cewa a mutanen da suke wannan ɓangare, kafin ma a zo ga wannan hayaniya ta siyasa, mutanen muna tare da kai, kuma za mu ci gaba da zama tare da kai insha Allah, ba tare da wani shakka. Ina godiya da Ubangiji sa ka samu dama ka zo ka kawo min wannan ziyara, kuma ina fatan Allah zai bani lafiya wanda zan fito in taimaka in ba da gudunmawa ta.
Za mu roƙi ko da minti ɗaya gwamna ya sa mana albarka. Kuma a cikin jawaban ka, ranka ya taimakawa shi ciyaman, dama abokin tafiya ne, ko da dai Bakurde ne, amma yanzu ya zama Baganduje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma wanda muka zo da su wannan babban gida, da kuma mafi girma domin mu muka zo wajen shi, Saboda haka ya fi mu girma. Alhaji Meli Gabari, wanda yake wannan suna, suna ne da ya shiga kowane gida a fagen siyasa, da ya shiga kowane gida a fagen abu na mutuntaka da abu wanda yake muhimmi da kuma maganar wato adalci. Mun zo mai gaisuwa a wannan unguwa, sai muka ce za mu yi amfani da wannan dama mu zo mu gaishe ka, kuma Allah ya baka sauƙi, Allah ya baka lafiya. Muna kula da duk yadda al'amura suke, kuma mun yarda da kai dattijo ne sosai da sosai a fagen siyasa da kuma fagen mu'amala ta yau da kullum da al'ummar jihar Kano. Saboda haka muna so mu gaya maka kullum kana cikin zuciyarmu. To jama'a, assalamu alaikum.